Ina ji.
Ranka shi daɗe, wannan mutumi.
Da Allah zan yi magana. Barka dai mai shari'a. Na yi kisan kai yallaɓai guda 49. Na kashe su ina cikin hayyacina, kuma kowane kisa sai da na shirya shi yadda ya kamata kafin na aiwatar yallaɓai. Na yi cikakken amsa laifi yallaɓai. Kuma duk hukuncin da aka yanke min zan karɓa yallaɓai. Amma yallaɓai, dan Allah za a iya bani mintuna 2 ne magana kafin a mun hukunci? Minti 2 kacal dan Allah. Na gode mai shari'a. Kisan kai guda 49 kawai ne yallaɓai. Amma gwamnati, 'yan sanda da kuma al'umma, ko ina hankali ya tashi gaba ɗaya gari ya ɗauka. Amma mata wanda yake su iyayenmu ne, su ƙannenmu ne, haka zalika sun kasance su abokan zamanmu ne na rayuwa. An aikata musu ta'asa iri-iri daban-daban wanda ba za su iya kirguwa ba, masu cike da zalunci da kuma baƙin rashin mutuntaka yallaɓai. Shin ko da mutum ɗaya an samu wanda ya nuna damuwarsa akan waɗannan abubuwa? Mutum ɗaya tak da ya tunkari azzaluman, ko da ma ta hanyar ƙoƙarin dakatar da su? Me yake faruwa ne a cikin wannan ƙasar tamu? Duk lokacin da uwayenmu da ƙannenmu da matanmu suka fita waje, halin ɗarɗar muke shiga har sai lokacin da suka dawo. Me yasa muke jin tsoro? Ba fa jeji ko sahara suke shiga ba, ballantana su fuskanci haɗari. Cikin mutane irin mu fa za su shiga yallaɓai. A duk wani lokacin da mace ta fito waje yallaɓai, akan titi ne, a kasuwa ne, madakatar mota, cikin mota, asibiti, wajen cin abinci, wajen aika wasiƙa, ma'aikatu, makarantu da kuma ina ne za su je a gari. Miyagun idanuwan shaidanin maza suna kawunan a yayin da suke tafiya. Kullum muna tsarge, muna tsoron waye kuma a wani lokaci ne zai cutar mana da matan miyan labai. Kawai an mai da mata kayan biyan buƙata. Ka duba al'amarin mana yallaɓai, abin kazanta. To, ƙasar ma ana kiranta babbar ƙasa, ƙasar kamala, ƙasar tsarki. Duk da waɗannan kyawawan suna da muka tara, kalli halin da muke cikin labai. Uwa waliyi ya ce, wannan shine wa'azin da ƙasar mu take yi wa sauran ƙasashen duniya domin su san darajar tushe shine darajar uwa. Amma mu 'yan ƙasar ba mu koyi komai ba daga haka. A cikin ƙasar mu wani shaidani mai suna Ravan ya sace uwa Sita ya tafi da ita. Sarki Rama tare da taimakawar birrika ya shafe shi da masarautarsa, amma mu me muka koya daga Rama? Me muka koya daga Mahabharata? Waje a wanda mutum 180,000 suka mutu domin kawai sun janye gyalen mace. Mu me muka koya daga wannan? Yawa eh, tabbas mun koyi wani abu. Mu sace mata, sannan mu yaye musu gyalansu. Waye ga wannan ƙasa? Na sara mata saboda girmar al'adarta. Na sara mata. 'Yan sanda, doka, ma'aikatu, hukumomi, sashen tsaro, da sauransu, da sauransu, da sauransu. An kafa su ne domin mu samu ingantacciyar rayuwa inda miliyoyin mutane suke har hada makudan kuɗaɗe daga sasoshi daban-daban domin tafiyar waɗannan ɓangarori yadda ya kamata. Amma a ce a ƙasar demokradiyya mafi girma a cikin faɗin duniya, a ce mata ba sa da kwanciyar hankali? Dole haka ta sauya. Lallai ya kamata a samu canji. Amma shi sauyin ai ba daga sama zai faɗo ba. Sauyi daga gare mu zai samu, daga ta cikin mu zai fito. Ga uwayenmu waɗanda suka haife mu kuma suka rene mu cikin soyayya da tausayawa, ya kamata mu nuna godiya ta hanyar kare matan da suke cikinmu da tausaya musu a cikin zukatanmu yallaɓai. Ba hukunta mu kaɗai ya kamata ku yi bayan labai, gaba ɗaya mu kusa mu sako makaranta tun daga farko, tun daga tushe. A mayar da wannan mara tarbiyyar kuma bage dajiyar al'umma zuwa makaranta, ta koma makaranta. Akwai da su akan sanin kimar mata da kuma fahimtar tausayin uwaye. Shikenan yallaɓai. Na gode yallaɓai. Na gode.
Kotu ta tabbatar cewa Raki ya yi kisa kuma ya amsa laifukansa ba tare da nuna jin kunya ba. Bisa ɗaukansa a matsayin wanda bai dace da zaman cikin al'umma ba, da kuma bisa dogaro da duka sasoshin doka na ƙasar India. Hukuncinsa shine rataya guda 49, 49 so 14 shi ya ba da shekaru 656 na kasancewa ɗaurare a gidan kaso.
Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, samsam wallahi ba mu yadda ba. Ba yi adalci ba, samsam ba yi adalci ba.
Kai shiru. Shiru na ce! Minti 1. Raki, kana da gaskiya. Yana da gaskiya. Tsarinmu na 'yan sanda, na doka, na tsaro, na ma'aikatu sun gaza kare haƙƙin mata. Tsarurrukanmu sun gaza.
Ya yi gaskiya. Ji nake babban abin kunya ne a wajena idan har na hukunta asalin ɗan ƙasa mai kishin ƙasarmu. Kunyan haka nake ji. Na sauka daga matsayina na alƙali. Na yi shekara 28 a matsayin lauya kuma ban taɓa faɗuwa a kotu ba. Yau bayan shekaru masu yawa saboda Raki na dawo matsayin lauya. Babban kotu, kotun ƙoli, kai har ma da majalisar dattijai ta ƙasa. Sai na jijjiga su don a sake Raki. Muna buƙatar Raki. Muna buƙatar ƙarin ire-irensa. Raki, ran shi ya daɗe!
Ranka shi daɗe Raki!